Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim wato Bilin Abdul ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A asibiti gado suka bani, suna ta faɗan yadda jinina ya hau sama. Su mamaki ma suke yi, 'yar ƙaramar yarinya da ni, amma ina da hawan jini, shin me ya yi zafi haka? Su Abba dai kasa cewa komai suka yi, don su kansu abin nan ya taɓa zuciyarsu. Wannan karon ma Mama Rabi'a da Munubiya ne suka kwana a wajena. Washegari da yamma sai ga 'yan gidanmu wai sun zo duba ni. Ba mu yi mamaki ba, don mun san ba domin Allah suka zo ba, kawai sun zo ganin ƙwaf ne. Duk sun cika ɗakin da surutun akan wai suna mamakin me ya sa min hawan jini. Daga Mama Rabi'a har Munubiya babu wanda ya ba su amsa. Doctor ne ya shigo ya ce su ɗan ragu wasu su fita baranda don Allah. Duk fita suka yi har da Mama Rabi'a, aka bar mu iya mu yaran kawai, don su Firdausu duk har da su aka zo. Ina daga kwance a kan gado ina sauraron hirar da suke yi. Wai Safara'u da Halimatu ne suka je gidan su Siyama, ta yi ta musu yatsuna da ɗaukar kai, sai ka ce ba 'yan uwanta ba. Mijinta ya dawo suka yi shigewarsu suka bar su a falo har yamma sannan suka fito. Maimakon ta ba su haƙuri sai cewa ta yi wai dama ba su tafi ba. Wannan abin da ya faru shi ne ya jawo rigima a gidanmu jiya da daddare, har sai da su Abba suka tsawatar. Murmushi kawai na yi na gyara kwanciyata, a zuciyata ina faɗin maganin ku ai, ba ku masu dangi ba. Gabana ya faɗi saboda jin tamkar ƙamshin turarensa. Da sauri na ɗago kai saboda jin su Fauziya ma sun yi tsit daga surutun da suke yi suna kallon bayanmu. Wani yam na ji a raina domin ganin Galadima da tawagar da wani da ke gefensa amma ba Muftahu ba ne, wato Harun. Sanye cikin ƙananun kaya waɗanda suka fidda ainihin ƙirarsa ta cikakken namiji, fuskar nan kamar kullum babu walwala. Mu huɗu ne kawai a ɗakin, don haka yana tsaye a gadon farko da alama tambayoyi yake ma matar da ke jinya a gadon. Gani na yi ya saki wani guntun murmushin gefen baki, sannan ya kalli Harun. Ban san me ya ce masa ba, na ga dai ya baro wajen yana tunkaro gado na biyu. A hankali na lumshe idanuna, wani abu na tsikarar zuciyata mai kama da tsoro da ruɗani. Sauran 'yan uwana kam sun zuba masa idanu tamkar za su cinye sa. Kowacce ta kasa furta komai a fili, sai dai a zuciyarta take tattaunawa da yaba Galadima ɗin. A nan ma ya yi kusan mintuna 4 sannan ya tunkaro gadon ta kusa da mu, don ni ce ta ƙarshe. Duk da a kusa da mu yake ba na jin me yake faɗa, sai dai motsin leɓɓansa kawai nake gani. Tabbas Galadima na ji da girman kai da mulki. Kallo ɗaya za ka masa ka tabbatar da tsantsar sarauta da mulki da ke yawo a jinin jikinsa. Tun da na ga ya nufo inda nake sai kawai na rufe idanuna gaba ɗaya. Su Munubiya duk sun rusuna suna gaida shi. Hannu kawai ya ɗaga musu ya matso jikin gadon da nake. Tsantsar mamaki ne ya bayyana a fuskarsa. Ya ɗan yi kamar zai nuna ni da hannu sai kuma ya fasa. Su Safara'u kam duk sun zubo mana idanu su ga yadda za a kwashe. Munubiya ce cikin ƙarfin hali ta ce, "Munaya, ki tashi ana miki magana fa." Da ka ganta ka san a tsorace take maganar. Shi ma juyowa ya kalli Munubiya domin jin kuma muryarta. Maganar Muftahu ta faɗo masa a rai da ya ce yaran twins ne kuma ba a iya bambance su. Su ma kansu dogaran nasu da Harun duk sun yi tsuru-tsuru suna kallon mu, domin babu wanda bai ga jaridar ba a wancan lokacin. Maganarsa sai ta saka kowa mai da hankali a kansa, ni dai har yanzu idona a rufe suke. Cikin basarwa da nuna halin ko in kula ya ce, "Ya jiki?" Tamkar baya so haka ya yi maganar. Ni ma cikin dakiya da shariyar kamar yadda ya min na buɗe idona na ce, "Alhamdulillah." Kamar yadda yake tambayar kowa ni ma haka ya tambaye ni meye matsalata. Na taɓa baki sannan na ce mashashshara. Harun ya kalla don shi bai ma fahimci me nake nufi ba. Murmushi Harun ya yi don ya fahimci bai gane ba. Cikin gyara tsayuwa ya ce tana nufin fever. Caraf Firdausu ta ce, "Ranka ya daɗe, ƙarya take, hawan jini ne." Juyowa ya kalli Firdausu da fararen idanunsa waɗanda suka nemi zauta ta. Bai ce komai ba ya janye ya maida kan Munubiya. "Sister, na ga drugs ɗin nan," ya faɗa kamar an masa dole. Ko kaɗan Munubiya bata ji mai ya faɗa ba don a saman leɓɓansa ya yi maganar.
Tana shirin sake tambayarsa ɗaya daga cikin dogaran ya maimaita mata a tsawace. Ni kaina sai da na buɗe idona saboda tsawar. Na banka ma dogarin harara ina magana ƙasa-ƙasa yanda babu mai ji na. Ka ji min shegen dogari, dan ta ce bata ji ba za ka wani daka mata tsawa. Shi me zai sa ba zai buɗe baki ya yi magana yadda kowa zai ji ba? Mutum sai azabar girman kai. Ko ma da nake leɓɓana ne kawai ke motsawa. Shi kuma idon nasa na kan leɓɓan nawa duk da duba kwalin drugs da yake yi. Tsaf ya karanci duk maganar da nake yi. Ya yi wani munafikin guntun murmushi yana miƙa ma Munubiya magungunan. Juyawa ya yi ma Harun magana, sannan ya juyo ya kalle ni yana faɗin, "Allah ya ƙara lafiya." Harara na zuba masa ba tare da tunanin zai gani ba, amma sai caraf muka haɗa idanu. Janye idanunsa ya yi a kaina ya juya ya bar wajen yana cije lips ɗinsa da mamakin yarinyar nan da ba ta da tsoro. Su Safara'u na zuba masa godiya duk da zukatansu na mamakin yadda ya nuna tamkar ma bai san mu ba. Ko kallon su bai yi ba ya ɗaga musu hannu, su kuma sun yi ne dama don ya tanka musu. Harun ya tambayi Munubiya wane doctor ne ke duba ni, ta sanar masa. Addu'a ya min sannan ya bar wajen shi ma. Lumshe idanuna na yi zuciyata na kai kawo. Yanda Galadima ya yi sai ya kuma tabbatar min da mafarki dai na yi kenan. Ba wai gaba da gaba ba ya ce mu yi auren contract ba. Inna lillahi, me ke shirin faruwa da ni ne ni Husaina? Hawayen da suke neman zubo min na yi ƙoƙarin haɗiyewa. Munubiya kanta ta shiga kogin mamakin yadda Galadima ya yi tamkar ma komai bai taɓa faruwa ba. Shin ko dai shi bai ga abin da ya faru a jaridar ba ne ba? Ba ta da mai ba ta amsa. Su Safara'u ma magana suke ta yi ƙasa-ƙasa a tsakaninsu. A lokacin ne kuma matan gidanmu suka shigo. Maman su Ya Hamid take tambayar wai wannan ba shi ne Galadima ba na jikin jaridar nan? Wallahi shi ne kuwa mama, cewar Firdausi. Halimatu ta ƙarfe da faɗin, mama kin ga yadda ya nuna kuwa? Tamkar ma bai gane su twins ba balle ya nuna ya ma san abin da ya faru a baya tsakaninsu. Murmushin mugunta maman su Ya Hamid ta yi, yo ai dama saboda irin haka ake cewa ku kare mutuncin kanku. Dan shi namiji komai ya yi ado ne, sannan shi ɗan manyan mutane ne. Ko kallonsa da abun babu mai sake yi. Amma ku ga shi har ana fasa aure. Kuma kai kamun kai dai daɗi gare shi ai dama ku. Shigowar doctor ta saka maman su Ya Hamid ɗin yin shiru. Korarsu ya yi gaba ɗaya ya ce su bar ni na huta. Ba su so hakan ba don shirya cin zarafinmu maman Ya Hamid ta yi. Daga nan gida suka wuce suna 'yan gulmace-gulmacensu da dariyar. Galadima kuwa yana gama zagaye-zagayensa a asibitin na duba marasa lafiya gida suka wuce. Bayanin doctor ya ba shi mamaki. Wai wannan 'yar yarinyar ke da hawan jini? Ita ko me ya yi zafi haka a rayuwarta? Wani sashi na zuciyarsa ya ba su amsa da, ɓatancinta aka yi muku. Ni ma a ranar da daddare aka sallamo ni na dawo gida na ci gaba da shan magani, yayin da biki ke ta gabatowa kuma. Har yanzu innarmu tana cikin damuwa da ni kaina akan zancen aurena da ba a san takamaiman angon ba. Zancen Galadima kuwa ai tuni na share shi, don na bar sa a matsayin mafarki na yi, musamman kuma da na bincika ban ga lambar wayar da ya bani ba. A wayata kuma tun ran da na tura masa message na goge ta dama gudun kar wani ya gani. Yanda 'yan gidanmu suke ta rawar kai a kan bikin sauran 'yan uwanmu innarmu ba ta yi. Ba za ma ka taɓa ɗauka ita ma za ta aurar da 'ya'ya har biyu ba. Mama Rabi'a ce ke tsaye a kan komai, sai Anty Salama da ta zo da magunguna ta ɗiɗɗirka mana. Mu ba mu san na miye ba, ta kuma ce mu dinga sha. Sai kuma haɗaɗɗen sabulan wanka da mai da ta haɗa mana. Ga wasu turare masu sirrin ƙamshi. Ta kuma gargaɗe mu daga yanzu muna saka hijab duk inda za mu je da niƙab, domin fatarmu ta samu nutsuwa kar rana ta maida mu gidan jiya. Ni dai daga ni har Munubiya da Tur kawai muke binta kuma duk abin da ta ce mu yi muna yin sa. Abbanmu ya kira Mama Rabi'a ya ba ta wasu kuɗi akan ta ƙara a mana siyayyar kayan kicin da 'yan uwa ke yi, tunda ita innarmu ba wasu dangi ne da ita ba da za su tara mata. Sosai ta masa godiya, sannan ta sanar ma innarmu. Ko babu komai ta ji daɗi har ma ta masa godiya ita ma. Tafiya Mama Rabi'a ta yi da kuɗin washegari suka shiga kasuwa ita da Inna Lami. Kaya masu kyau suka sissiya mana daidai gwargwadon ƙarfinmu. Aka adana su gidan Inna Lami duk. Kwanci tashi babu wahala wajen Ubangiji. Yau ga shi abin da kowa yake jira ya zo. Domin kuwa an kawo lefen Halimatu. Gaskiya angonta ya yi ƙoƙari, akwati biyar abinta.
Kuma kaya masha Allah. Sai dai hakan bai hana 'yan gidanmu gulma ba. Washegari kuma aka kawo kayan Safara'u da Firdausi. Su ma dai kam sai dai maƙiyi, amma jikin maman Safara'u ya yi sanyi. Don gaskiya kayan sauran duk sun fi nata. Ita ma dai akwati biyar ne, amma kayan ciki ne ba su kai na sauran ba. Again washegari sai ga na Fauziya da Munubiya. Mama Rabi'a ta san komai da ke wakana a gidanmu. Don haka suka dage suka yi wa Munubiya lefe na 'yar gata. Wallahi ba fariya ba, lefenta ya fi na kowa. Ranar har kukan daɗi na yi domin ban yi zaton hakan ba. Ita ma dai Fauziya angonta ya yi ƙoƙari gaskiya. Tuni hassadar matan gidanmu ta fito fili, suka fara yaɗa habaici. Wai an aro kaya an zo ana musu burga. Da an yi aure sai ake maidawa ɗai-ɗai. Daga mu har innarmu babu wanda ya tanka musu, don mun san yau dai mu ne a ciki su ne a kwana. Rashin kawo nawa lefen kuwa ko a kwalar rigata bai dame ni ba, don ba ma sanin mijin na yi ba balle na damu da wani lefen banza. Sai ma Munubiya ce har da kukanta reras a kan wai sai dai a raba mana kayanta mu biyu. Ni fa dariya ma ta bani wallahi. Ganin ni babu lefe ya saka su Baba Ƙarami siyo min kaya masu kyau na fitar biki har kala 10 aka ɗinka min. Sai takalma da bags da belts masu kyau. Habaici dai kam mun sha shi wa su Innaro da matan gidanmu. Don ma ita Innaro Gwaggo Safiya na hana ta ne. Da ba mu san tijarar da za ta zubar ba a ranar kam. A haka aka shiga satin biki. Mu ba mu wani gayyaci ƙawaye ba, daga Bilkisu sai su Aisha. Ashe Aisha ta buga invitation na ƙawaye suka raba ita da Bilkisu ba mu sani ba. Abin mamaki, ranar kamu sai ganin ƙawayenmu muka yi har na secondary. Mun ji daɗin hakan sosai kuwa. A ranar kamun sai ga wasu mata huɗu sun zo wai dangin mijina ne. Su Mama Rabi'a suka yi musu tarba ta mutunci. Ba a nuna musu komai ba kuma, duk a yanayin shigar talauci da suka zo. Sai dai zinɗe da gulma irin ta 'yan biki. Matan gidanmu kam komai ya yi musu daidai. Sai dariya da yaɗa magana a kaikaice suke yi. Da aka kai su su gaisa da Innaro ta yi ta musu yatsune-yatsune, har da tambayar su, wai su garinsu ba a lefe ne da ba su kawo wa jikarta ba? Ba su ce komai ba sai murmushi kawai da suka yi. Washegari kuma aka yi ƙunshi, mu dai namu Anty Salama ce ta mana, tana tsaye a kan komai na tamkar yayarmu ciki ɗaya. A ranar kuma aka je aka yi ma sauran amaren jere har da Munubiya, amma ni ban da ni, tunda ba a san ina za a je a ajiye ni ba. A ranar ma Munubiya ta yi kuka, ni dai ina ƙoƙarin danne zuciyata, saboda na ba ma innarmu ƙwarin gwiwa kar ta tada hankalinta. Ai kuwa alhamdulillah ta dake tamkar komai baya damunta. Ta shige cikin abokan arzikinta suna ta harkoki. Kowane ɓangare ya cika da dangin matan gidanmu. Abin tamkar fariya. Namu ɓangaren ne kawai ke da sauƙin jama'a. Haka ma gidan Innaro ya cika da danginta da dangin kakanmu. Tun da Anty Salama ta gama yi mana ƙunshi da gyaran kai da na jiki sai muka nufo hanyar gida. Saboda ya Marwan ya zo neman Munubiya har sau biyu. Sai kiran wayarta yake yana masifa saboda tare yake da abokansa. Hakan ya sa muka taho gida. Ga shi yau za mu yi Sisters and Brothers Day, duk da dai sai ma da yamma. Galadima da ke zaune a makeken falon Ummu Hashim yana ta bin jerin akwatunan da kallo. Ga wasu daga 'yan uwansa zazzaune suna ta kuma kintsa kayan. Anty Mimi ta kalle shi. Kun ga zan ma manta fa. Mai ƙani, ina kayan da na baka ka yo gaba da su ne? Yatsuna fuska ya ɗan yana gyara zamansa. Ni fa na ma manta inda suke. Shi yasa na ce ba zan ɗauko ba ai. Wata uwar harara ta watsa masa ta ce, lallai ba ka da kai yaro. Bar ganin matarka za a kai ma. Suka ɓata biya na za ka yi, ehe. Murmushin gefen baki ya saki yana lumshe idanu. Cike da ƙasaitarsa ya ce, Samha, je ki bedroom ɗina ki duba, maybe suna can. Ba ma ka da tabbas kenan, cewar Mom. Buɗe idanunsa ya yi yana murmushi. No Mom, insha Allah suna ma can. Ni yanzu kam kun sallame ni na tashi na tafi, dan zan sa a je a ɗauko su a cash a airport. Ummu Hashim ta ce ka je kawai. Dama don ka ga kayan ne, tunda kuma ka ce komai ya yi ai shi kenan. Miƙewa yana faɗin thanks you Ummu. Na bar ku lafiya. Tunda ya samu ya escape sai ya sauke ajiyar zuciya. Shi dariya ma suke bashi daga su har su Fafi. Su dan ba su san auren shekara ɗaya ba ne da ba su dinga wannan rawar ƙafar ba. Sun wani zauna sun haɗa uban kayan lefe. Ya ɗan taɓe bakinsa kawai yana nufar sashinsa. Komai na gidan sarauta mai tsari ne, don haka kai lefen Munaya da suke shirin yi ma a tsare aka yi sa.
Fafi ne ya ce su bari sai yau ana gobe ɗaurin aure sai a kai, tunda gidan su Munaya ba su san ko su waye su ba. An tsara iya waɗanda za su kai lefen ne. Bayan an gama zuba akwatunan a wata farar mota mai kyau sabuwa dal aka rufe. Direba ne kawai zai shiga cikin motar. Sai kuma motoci shida da aka zaɓa waɗanda za su kai lefen. Motar farko dogarai ne, ta biyu kuma kuyangi ne, sai guda biyu 'yan cikin gidan su Galadima ne su huɗu. Kowace mota mutum biyu, sauran biyun kuma 'yan ɓangaren masarautar su Mamma, su ma su huɗu kowace mota biyu. Sai Samha da ta sa kuka sai ta je ta ga matar Uncle Sam. Anty Mimi har da kora ta da zare mata idanu sai ga Galadima motocin na niyyar tashi. Da kansa ya buɗe mata gaban motar da aka saka akwatunan ya ce ta shiga nan. Idan ta je ta gaida masa da matarsa. Cike da ɗoki ta ce za ta ji Uncle Sam, ba za ka ba da komai a kai mata ba? Kansa ya ɗan dafe don ya kula Samha na neman ƙure sa. Shi kuma ya faɗa mata maganar ne domin yana son a gaban jama'a ya dinga nuna tsantsar ƙaunar Munaya. A baɗini kuma suna zaman aurensu na contract. Shi ya sa ko lefen ma bai ji tsadar kuɗinsa ba, ya buɗe bakin aljihu aka zuba kaya masu arha. Kuɗin da mai martaba ya ba da shi ma da kuma sauran ƙannen mahaifinsa. Hannu ya saka a aljihunsa yana dubawa ko zai samu wani abu, amma babu komai sai wata chocolate guda biyu, wadda ya ɗauko ta ne zai ba Khalil ɗazun ya ma manta. Miƙa ma Samha ya ce ga shi ki ba ta. Da dariya Samha ta karɓa ta ce Uncle ta gode to. Kansa kawai ya jinjina mata, ya yi shirin barin wajen. Motocin suna fita daga masarautar sai ya sauke ajiyar zuciya kawai. Gidanmu ya cakuɗe da hayaniyar da aka san gidan kowane biki da ita, bare mu da ya kasance har auren mutum shida. Duk da sai gobe ɗaurin aure kuwa, yara suna ta wasansu da tsalle-tsalle. A jere motocin suka shigo cikin unguwar, jama'a sai bin su da kallo suke yi. Daidai ƙofar gidanmu direba da ya san gidan ya yi fakin. Babu wanda ya yi mamaki a 'yan kawo lefe, domin kuwa dama labari ya karaɗe masarautar cewa Galadima 'yar talakawa zai aura. Dogarawa da kuyangi suka fara fitowa sannan suka buɗe motar da akwatuna suka fara fitarwa. Nan fa jama'ar unguwa suka yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah don ganin akwatunan da ake ta fitarwa daga mota. Ba tare da neman iso ba kuyangin suka fara kwasar akwatunan suna shiga da su gidanmu. Kallo ne ya koma sama yayin da kuyangin suka shigo cikin gidanmu. Na ɗaki ma tuni suka fara rige-rigen fitowa. Baba ƙarami da fitowarsa kenan daga sashinsa ya ƙaraso ga kuyangin domin tambayar su daga ina haka. Baiwa ɗaya ce ta ba shi amsa da faɗin ba su kaɗai ba ne, masu yin bayanin suna waje. Fita ya su kuma suka ajiye kayan gefe suka koma fitowa domin kwaso sauran. Muna falo a zaune Inna Lami ta tsare mu sai mun sha romon wani nama da aka dafa ƙanana. Sai yatsine fuska muke yi saboda rashin daɗin naman. Shigowar Ahmad da Aryan da gudu ya sa Mama Rabi'a tambayar su lafiya? Ahmad ya ce mama wallahi baƙi ne da akwatuna da yawa suka shigo. Gaba ɗaya muka zuba masa idanu, kafin wani ya masa tambaya a cikinmu muka jiyo sallamar Baba ƙarami. Innarmu ce ta miƙe domin fitowa. Ganinsa da manyan mutane cikin alkyabbu ya sa ta faɗin, Baba ƙarami baƙi muka yi? Cikin washe baki ya ce wallahi kuwa maman biyu. Ita ma murmushi ne shimfiɗe a face. Ta ba su hanya suka shigo falon duk suka zazzauna. Mu duka muka durƙusa muka gaishe su, yayin da su kuma suka gaisa da innarmu cikin mutunci. Fita Baba ƙarami ya sa ya Anas ya kunna gen da yake babu NEPA, shi kuma ya kuma fita da hanzari domin nema wa waɗannan baƙi masu bazata kayan tarba. Bayan ya kira Daddy da Abba ya sanar musu. Kaf matan gidanmu suka shigo, kowa yana son jin daga ina kuma. Mu kam ɗakinmu muka koma mu da su Aisha muna hasashen baƙi daga ina. Da gani dai ka san jinin sarauta ne, ko kaɗan ban kawo Galadima a raina ba, don na riga da na shafe labarinsa. Suna cikin gaggaisawa da matan gidanmu sai ga Innaro ta shigo, kai ka ce an wurgo ta ne. Baki ta riƙe tana faɗin oni Marwanatu, manyan baƙi irin waɗannan su rasa gurin sauka sai ɓangaren Aisha. Ku ko bayin Allah daga ina haka? Su Anty Mimi ba su fahimci zancenta ba, don haka duk sai suka yi ɗan murmushi. Matan gidanmu kowacce ta yi ƙasa da kai, dariyar mugunta na cin ta. Innarmu dai ba ta tanka ba, haka ma Mama Rabi'a. Sai Inna Lami ce ta ce, yo Inna in ban da abinki wa ke hana rana fita idan lokacin fitar tata ya yi? Kallonta Innaro ta yi za ta yi magana Baba ƙarami ya shigo da sallama.
Siya Anas na biye da shi da kayan ciye-ciye niƙi-niƙi. Bayan sun ajiye suka gaishe su cike da girmamawa suka fita. Zama Baba Ƙarami ya suka sake gaisawa sannan ya ce, ku fa yi haƙuri, mu kam duk kun saka mu a duhu wallahi. Ƙasaitaccen murmushi Anty Mimi ta yi domin dama Fafi ya mata bayani akan komai na ɓoye musu da suka yi. Ta gyara zamanta sosai. Alhaji, daga masarauta muke. Mun kuma zo kawo kayan ƙanwata ne Gimbiya Munaya. Kusan kowa da ke falon sai da ya waro idanu waje domin jin furucin Anty Mami. Wasu ma zuciyar tasu kaɗan ta rage ta yo tsalle waje. Anty Mimi bata damu da yanayin nasu ba ta ci gaba da faɗin, ku yi haƙuri fa, na san na kuma sanya ku a wani duhun. Mai Martaba Sarki Abdul Fattah da Mai Martaba Sarki Jalaluddin Abubakar su ne suka zo neman auren yarinyar ku Munaya wa ɗansu Galadima Muhammad Samir Saifuddin Abubakar. Sun ɓoye muku kansu ne saboda wani dalili, amma sun aiko mu da saƙon ban haƙuri a gare ku. Yanzu dai mun kawo kayan lefen Munaya ne ga su nan. Jinjina kai kawai Baba Ƙarami ke iya yi, bakinsa ya kasa rufuwa saboda ɗimbin farin ciki da al'ajabin da ke danƙare a zuciyarsa. Yanzu nan dama manyan sarakuna ne a gabansu a wancan karon suka zo neman auren ɗiyarsu. Lallai sun gode ma Allah da ba su aikata wani abu mara kyau ba a gare su. Lallai ya yarda kwarjinin mulki ne ya saka su miƙa auren ɗiyarsu ga mutanen da ba su sani ba. Su Madam Innaro sai aka zauna ƙasa babu nauyi. Muryarta har zuga take ta ce, ranki ya daɗe, wai gaske ne saboda Allah ko kuwa wasa kike yi? Murmushi Anty Mimi ta yi sannan ta kalli su Umma Hashim da su ma suke ta murmushi. Kallonta ta maido a kan Innaro, Hajiya kaka, me zai sa mu zo mu yi muku wasa irin wannan akan magana mai muhimmanci irin ta aure? Tabbas maganar nan gaskiya ce. Muna fatan gobe idan Allah ya kai mu yanzu Munaya ta zama ɗaya daga cikin zuri'ar masarautar Gagarabadau. Innarmu da Mama Rabi'a juna suka rungume suka fashe da kuka, yayin da Innaro ta miƙe ta callara guɗar da ta jawo hankalin tawagar jama'ar 'yan biki, sai kawai ta shiga taka rawa. Dariya sosai ta ma ba wa su Anty Mimi, shi kansa Baba Ƙarami dariya yayi yana girgiza kansa da mamakin innar tasu mai kayan arziki da na tsiya. Matan gidanmu kam ba a magana, kowacce ta yi ɗif ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Kowaccensu ji take tamkar ma ta fasa ihu take a nan. Muryar Gwaggon Halimatu na rawa ta ce, wai da gasken dai Munaya gidan sarauta za ta yi aure? Ƙwarai kuwa, Innaro ta faɗa tana mata wani kallo. Jikata sai gidan sarauta, masu baƙin ciki kuma sai a mace. Lallai maganar Innaro ta daki zukatan dukkan matan gidanmu. Sanin halin Innaro da Baba Ƙarami ya yi sai ya ce duk a fita a ba ma baƙi waje su sha ko da ruwa ne. Jiki babu ƙwari suka yi ta jan ƙafa suna fita, su da danginsu 'yan biki, da guɗar Innaro ta jawo su shigowa. Baƙin ciki kuwa ƙarara a fuskokin wasunsu. Maman su Ya Hami ta yi taga-taga za ta faɗi sai da aka taryo ta. Gwaggo Safiya ta ce lallai jama'ar gidan nan yau ake raina kama ka ga gayya. Duk wanda kake kallon bai kai ka ba to tabbas watan wata rana shi ne zai kere ka. Babu ruwan arziki da mugun gashi. Wanda ya ce shi ne to tabbas ba shi ba ne ba. Su Aisha suka shigo suna gumtsa mana. Kallon su kawai nake yi amma ba don na gaskata ba. Munubiya ta rungume ni ta fashe da kukan daɗi. Kallonta kawai nake yi na kasa ko da motsi. To murnar auren shekara ɗaya zan yi ko kuwa murnar ashe Galadima ne mijin ba wani can daban ba kamar yadda muke ta hasashe. Ban iya taɓuka komai ba wata kyakkyawar budurwa ta shigo. Da ka ganta ka ga wadda hutu ya gama ratsawa. Babu shakka za mu iya zama sa'annin juna da ita. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, to ina amaryar Uncle Sam ɗin? Fina ta nuna ni da hannu ita ma tana murmushi. Gadon ta hayo ba tare da jiran a bata izini ba. Ta miƙa min chocolate guda biyu tana kuma faɗaɗa murmushin nata. Cikin mamaki muryata a sanyaye na girgiza mata kai na ce, ‘yar uwa na meye? Hannuna ta kamo ta saka min tana ‘yar dariya. In ji Uncle Sam ya ce na ba ma matarsa. Sunana Samha, ɗiyar yayar Uncle Sam. Duk da mamakin da ya cika zuciyata hakan bai hana ni mata murmushi ba. Na ce na gode Samha. Ta ɗan langaɓe kai alamar ita ɗin shagwaɓaɓɓiya ce ta ce, zan dai faɗa ma Uncle Sam kin gode. Lallai Uncle ya iya zaɓen kyakkyawar sarauniyar Gagarabadau mai jiran gado insha Allah. Dariya su Bilkisu suka yi, ni dai na kasa cewa komai sai ɗan murmushi da na yi. Ta dafa Munubiya ta kuma faɗin, ina son twin sisters a rayuwata, don Allah ni ma kuna so na?
Yanzu kam kasa daurewa na ni ma sai da na dara kamar yadda su Munubiya ke dariyar. Na kula ko kaɗan Samha ba ta da girman kai irin na 'ya'yan sarauta, sannan tana da surutu gaskiya. Cikin shagwaɓa ta langwaɓe kai gefe. Allah da gaske nake, ku bar min dariya. Ina addu'ar Allah ya sa nan da wata 9 anty ki haifa mana twins mu ma. Amin, su Aisha suka amsa a tare. Matsowa ta yi kusa da ni ta fara mana hotuna, ni dai na kasa ma magana. Lallai Samha akwai rawar kai. Ta dubure ta shagwaɓe wai sai na yi murmushi kamar yadda Munubiya ta yi. Tana so ta je ta ba wa Galadima ta gani ko zai iya bambance mu. Babu yadda na iya, dole na murmusa aka yi, sannan muka yi gaba ɗaya. Bata bar ɗakin ba sai da Mama Rabi'a ta shigo kiranta za su tafi. Ai kam kamar ta yi kuka, don bata so tafiyar ba. Sai dai ta ce an jima za su zo wajen Brothers and Sisters event. Har ƙofar gidan su Aisha suka mata rakiya, don lokacin su Anty Mimi har sun fita. Sun so ganina amma suka yi shiru kar a ga kamar da wata manufa suka yi hakan. Sun haƙura tunda dai insha Allahu gobe ina cikinsu. Ba su ci komai ba dai a kayan da aka jibge musu sai ruwa. Don haka Baba Ƙarami ya saka aka bi su da shi mota. Ya ce in har ba wai ba za su iya cin cimar tamu ba ne, to don Allah su je da shi ko da ba za su ci ba su ba da. Godiya suka yi suna mai yaba halaccin wannan gida mai cike da karamci. Duk da dai sun kula akwai lauje cikin naɗi game da wannan family ɗin. Musamman yadda wasu suka kasa ɓoye hassadarsu. Anty Mimi ta murmusa a zuciyarta tana faɗin, ashe ba masarautarmu kawai ba ce ba ke da irin wannan kitimurmurar ta family. Muƙullin farar motar da aka zubo akwatunan suka damƙa ma Baba Ƙarami suka ce ta amarya ce. Ai yanzun kam rasa abin faɗa Baba Ƙarami ya yi. Ya ƙagara 'yan uwansa su dawo su ga waɗannan tarin baiwa da hikimar Ubangiji da ya yi ma ɗiyarsu. Wadda a kullum ake ganin mahaifiyar yaran a ƙasƙance a cikin gidan, sai ga shi ta zama raina kama. Baƙi na tafiya Gwaggo Safiya ta saka aka baje manyan tabarmi a tsakar gida. Aka fiddo akwatunan domin kowa ya gani. Maƙwabta duk sun shigo su ma kam don kar a yi babu su. Gaba ɗaya gidan ya cika da shewa da hayaniya. Tun ana ma ƙirga kayan har aka bari. Sai bi da idanu. 'Yan baƙin cikin kam sun ƙume waje guda sai kukan zuci. Wasu ma kasa daurewa suka yi suka bar wajen. Kasancewar su Aisha duk suna can na shige toilet ɗinmu na shiga rera kuka. Ni fa ban ma san yadda zan fasalta muku yadda nake ji ba wallahi. A ɓangaren sisters ɗina kam su Safara'u har da kukansu. Fauziya ce kawai ta nuna farin cikinta. Dan har ɗaki ta shigo ta rungume ni tana Allah ya sanya alkhairi. Maganar tashin hankali ga jama'ar gidanmu ba a magana. Sun ma rasa yadda za su masalta lamarin ma. Maman Ya Hamid da ta kasa haƙuri sai ta saka masifa da zage-zage. Wai ai munafurci ne su Abbanmu suka shirya. Wannan zancen ƙarya ne, akwai magana a ƙasa. 'Yan koranta ma irin su Momi Hadiza suna taya ta. Nan fa gidan ya hargitse da hayaniya, kowa da abin da yake tofawa. Innaro dai abu biyu ne ya dame ta. Farin ciki da kuma damuwar abin da ta yi ta ma innarmu shekara da shekaru. Yau kuma ga shi Allah ya ɗaga darajarta. Ita da wanne ido kuma za ta kalli Aisha? Babu wanda ya tanka a ɓangaren innarmu sai ma farin ciki da su Mama Rabi'a ke ta yi abinsu. Inna Lami kuwa da Anty Salama suna ta tallar guda da wasu a cikin matan unguwarmu. Hakan ne ya kuma harzuƙa su Maman Safara'u. Suka murje idanu suna ta zuba tsiya, danginsu na taya su. Innarmu dai tana daga cikin ɗaki abinta, sai zuba murmushi take tana sharar hawayen daɗi. Yau ko kaɗan rashin mutuncin 'yan gidanmu bai ɓata ranta ba, sai ma wani farin ciki da suke saka ta. Maganar Sisters and Brothers event kam ai bai yiwu ba, don gidanmu gaba ɗaya a hargitse yake. Ga 'yan unguwa suna ta tururuwar zuwa ganin kaya har da mota. Ni kam ma zazzaɓi ne ya gama rufe ni tun da na gama kukan. Duk wannan kacaniya da ake yi ina cikin bargo ƙudundune. Su Munubiya kam suna can tsakar gida sun kasa sun tsare a kan kayan gudun masu sarumbahana. Da ƙyar aka tattare kayan aka kai su falon Baba Ƙarami kasancewar magariba ta gabato. Sai bayan isha'i su Abba da Dadi suka gani. Ranar Abbanmu shi ma sai da ya yi kukan daɗi. Allah sarki Aisha, na gode ma Allah da wannan babban al'amarin ya shigo min ta ɓangaren tsatsonki. Ke ma yanzu kya sami 'yancin kanki a gidan mijinki. 'Ya'yanki za su sami 'yanci a gidan mahaifinsu. Dama akan ce ka yarda da ƙaddara ka kuma gode ma Allah a yayin da ya jarabce ka. Ashe sharrin da aka ma ɗiyarsa zai zame mata alkhairi. Sun haɗa ta da babban mutum domin ɓatanci a gare ta da shi kansa. Ashe zai zama sanadin alkhairi a rayuwar yaran ne.
Don ya san in ba don wannan abin ya faru ba, ina Galadima zai ga Munaya har iyayensa su nema masa aurenta. Hikimar Ubangiji yawa ne da ita. Yakan jarrabe ka domin kankare zunubanka ko kuma don ya ɗaga darajarka ta inda baka yi zato ko tsammani ba. Labarin tarbar mutuncin da suka samu tuni ya karaɗe masarautar. Wasu kam dariya ma abin ya ba su. Ina wata tarba da za su samu ga talakawa faƙirai? Suna dai faɗa ne don kar a musu dariya. Mama Fulani ko da labarin ya je kunnenta sai ta taɓa baki tana murmushin ƙasaita, wanda ita kaɗai ta san fassarar kayanta. Tsaf ya gama shiryawa zai je sashin da aka sauke abokansa a cikin masarautar, don babu damar sauke su a ɓangarensa, saboda an gama masa gyara tsaf, amarya kawai ake jira. Su Anty Mimi ma da suka kai lefe sun sanar da amaryarsu kawai suke buƙata, ba sai su Abba sun wahalar da kansu ba wajen kai ta da komai. Wannan dalilin ya saka aka yanke shawarar ƙara ma Munubiya kayan Munaya kawai, da safe za a je a kuma jera mata su a gidanta. Cikin takunsa na kasancewa cikakken namiji mai tashen ƙuruciya, ga jinin mulki da yake yawo a jikinsa. Ya fito waya ce manne a kunnensa yayin da ɗayan hannunsa ke cikin aljihun jeans ɗinsa. Bayi da hadiman gidan sai zubewa suke yi suna kwasar gaisuwa. Kansa kawai yake ɗaga musu yayin da yake ci gaba da wayarsa da Mamma wadda tana Indiya ita bata zo ba. Samha ta ƙaraso gare shi a hanzarce. "Uncle, ka tsaya mana please," ta yi maganar a shagwaɓe saboda ganin ya basar da ita tamkar bai ma ganta ba. Ɗan juyowa ya kalle ta sannan ya ɗauke idonsa yana ci gaba da murmushinsa na ƙasaita saboda addu'ar da Mamma ke jero musu ta zaman lafiya da samun albarka ta har abada a cikin auren da za a ɗaura gobe. Ji yake tamkar ya ce Mamma ta daina ma auren shekara ɗayan nan addu'a irin haka. Shi fa har ma tausayi suke ba shi yadda suke nuna farin ciki da zumuɗinsu a kan auren. Musamman idan ya kalli yadda masarautar ta gama cika tab da dangi ta kowanne ɓangare. Ga tawagar wasu masarautu da suka yo gaba tun yau. Haka ma 'yan siyasa ba a magana, don ba ƙaramar gayya Fafi da Sarki suka yi ma wannan auren ba. Kasancewar shi ne jika namiji na farko da zai yi aure a masarautar, wanda kuma kowa ke saka ran shi ne magajin sarautar masarautar. Ita dai Samha tana tsaye tana kallon sa har ya kammala wayar da Mamma ya kashe. Haɗe fuskarsa ya yi yana hararta. "To Maganatu, me ya faru kuma kike ƙwalan kira tun daga wata uwa duniya? Wai sai yaushe ne za ki yi hankali Samha?" Baki ta zumburo gaba idonta har ya cika da ƙwalla. "Amma dai uncle, ai na fara yin hankalin ko? Kuma fa wani abu na zo na nuna maka. Na je sashinka wannan sarkin ƙofar ya wani ce kana wajen mai martaba." Kansa kawai ya girgiza yana kallon ta. Sai da ta kai aya sannan ya ce, "To ai ni ina da abin yi yanzun ma, ba wai sauraron naki zan zauna yi ba. Dan nan ba Indiya ba ne ba. A Najeriya nake, ba a ganina available koyaushe." Har ya juya zai tafi ta riƙo hannunsa tana daddaka ƙafafu idonta na zubar da hawaye. Kansa ya dafe domin sanin fitinar Samha ta ce, "Please Uncle Sam, 2 minutes." Juyowa ya tamkar zai make ta sai kuma ko me ya tuna ya fasa. Ɗan cije lips ɗinsa ya yi yana hararta. "Ke wace irin fitinanniya ce ne? Uwar me to za ki faɗa min?" Dariya ta yi tana share hawayenta don ganin ta samu nasara. Wayarta ta daddanna sannan ta miƙa masa. Nan ma hararar ta yi kafin ya karɓa. Ita ce ya gani a foto da 'yan mata biyu masu kama ɗaya, kamar ma yarinyar da suke shirin auren contract. Har ya yatsuna fuska zai ce su waye sai kuma ya tuna. Ɗan murmushin basarwa ya saki kafin ya kalli Samha da ta tsare sa da idanu. "Uncle, ina Anty Munaya a nan?" Wayar ya miƙa mata ya gaba abinsa yana faɗin, "Titsiye za ki min ma kenan. An faɗa miki ba zan gane ta ba ne ba?" Baki ta turo tana ƙunƙuni. "Wai kai Uncle Sam ba za ka taɓa canzawa ba ne ba? Kai kenan kullum sai jan ajin tsiya. Shi ya sa ma Allah ya yo ka jinin sarauta wallahi. Anty Munaya, kin bani da wannan mijin naki mai ƙasaitar tsiya. Ai ko wallahi tun da ka ce haka sai na haɗa maka mugunta gobe a wajen dinner." Ta tuntsire da dariya saboda tuno me za ta shirya masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi.